Hazihi tahara. Malai wajen sanin sharuɗan da suke baka dama na kai wannan taimama ɗin. Wasu sharuɗai ne akan ita yin wannan ibada, wasu sharuɗai ne. Wa ma ma'rifatu shuruɗ hazihi tahara, malai ce sharuɗan da suke kan ingantuwar ita wannan tsarkin shine taimama ɗin, fa yata'allaqu biha thalathu masail qawaid. Malai ce yana da alaka da mas'aloli guda uku wadda kuma su ne ginshiƙai a wannan karatu, a wannan babin. Ahadu ma na farko hiya halin niyyatu min sharɗi hadhihi taharatu am la. Wai idan za ka yi taimama sharaɗi ne sai ka yi niyya ko ba sharaɗi ba ne? An gane? In aka ce sharaɗi kenan idan baka, in aka ce sharaɗi ne kenan idan baka yi niyya ba, ba ta yi ba. Idan aka ce ba sharaɗi ba ne kenan idan ma baka yi niyya ba, ta yi. Ku tuna mi wannan kisma kan alwala? Wadda har muka kawo maganar malam da ke cewa yanzu idan kawai ka har na ba da misali ka yi aikin, ka yi buga ball ko ka yi aikin gajiya, ka taso ga ball, kawai kana kace bari ka wanke jikinka, kana da yake yau da gobe ka saba yin alwala, kawai sai kana wanke jiki nufinka, amma sai ka ala exactly har kafa, kana gama alwala ce Allahu akbar Allahu akbar, an kira magariba, sai ta to ai shikenan ma. Niyyarka a farkon alwalan me? Wanke jiki. To wanda suka ce niyya sharaɗi ne a alwala suka ce ba zai kai sallah da wannan alwalar ba. Wanda suka ce ba sharaɗi ba ne suka ce a'a, abin da ake buƙata shine tsaftace jiki ba, eh kuma kayi bi tartibi, suka ce ka je kai sallah. To wannan in an yi kiyasin taimama akan alwala shi ya kawo wannan sabanin. Ka tuno karatun nan? Na biyu, hal talabi shartan fi jawazi tayammum inda adamil ma'i amla. Sai ka tsaya ka nemi ruwa, ka nema, ka nema, ka nema, ka rasa ne sannan za ka yi taimama, ko kuma a ko baka nema ba ma in dai ka duba ko babu babu za ka yi taimama. Yanzu ina cikin ɗaki zan yi alwala. Iko Allah, yau kuma gidan ba ruwa ne? Oke, ba ruwa, ba ruwa, to shikenan. Haka yanzu ban nema ba. Amma idan in sharaɗi ne kenan sai ka fita fa, ka yi iya neman ka, har wasu malamai suna ba da ƙa'ida suka ce sai ka yi neman ka sai ya kai daga inda kake zuwa inda idon ka zai tsaya. Yanzu misali daga nan in na tsaya ina ne zan iya kallo ƙarshe? Muƙaddara a ce bus stop. To suka ce sai na tafi har wajen ban samu ruwa ba sannan sai in dawo in yi kenan na nema ban samu ba. To wanda sai suke cewa sharaɗi ne kenan sai na nemi ruwa ban samu ba na samu daman na yi, ko kuma ba sharaɗi in dai na rasa ruwa kawai na yi. Akwai mai tsakanin na rasa ruwa da na nemi ruwa ban samu ba. Yanzu misali a nan banda wannan fiye wata akwai ruwa? Yanzu ka ba mu da ruwa ne. Ko? Kuna da ruwa a nan? In yanzu mutum ya leƙo sai Allah jama'a kuna da ruwa a nan? Me za mu ce? Babu. Amma mun nema? Ba mu nema ba. Mun gane bambancin yanzu? Nau kuma hal dukhul waqti shartun fi jawazi tayammum am la? Shin wai shigan lokaci yana daga cikin sharuɗan da aka baka dama ka yi taimama ko baya ciki? Malikiya suka ce ba za ka yi taimama ba sai lokacin sallah ya shiga sannan. Idan lokacin sallah bai shiga ba, bai yi ba, ba baka dama ba, ka bari ka ta neman ruwa tukunna. Idan zai yi ka samu ruwan kafin lokacin sallah yi ba? Sai suka ce sharaɗi ne sai ka ja lokacin sallah ya shiga. Malaci amma matsalatul ula, matsala ta farko magana akan niyya ba. Fal jumhur ala anna niyyati fiha shartun. Jumhur sun tafi akan cewa niyya sharaɗi ne akan taimama likauniha ibadatun ghayra ma'qulatin ma'anan. Saboda ibada ce wadda ba mu san hikimar da yasa Allah ya ce mu yi ta ba. Kun gane? In kun kula wannan magana da abin da ya magana akan alwala ya zama ɗaya ba? Sai suka ce alwala ghayra ma'qulatin ma'anan, ba mu san me yasa Allah ya ce mu yi alwala ba. Saboda idan aka ce yanzu kaga an ce alwala tana wanke zinubai ba, amma ba ka ganin zinuban ai. Kenan abin da take wankewa yake zuba din Allah ne kawai ya san su. Kai a hankalce ba za ka gane haka ba dan yafi ƙarfin kwakwalwarka. Mun gane sannan? Sai suka ce kenan tunda ba a san ba kwakwalwarka tunaninka ba zai iya tunano maka me alwala take abin nan ibada take ta kunsa ba, manufar da yasa aka ce a yi ta da hikimar da ke ciki ba, to da haka suka ce to dole ka mata niyya. Mun gane? Amma akwai ta magana da na gani, na manta malamin da ya yi ta, yake cewa akwai hikimar da za mu iya kalla a wannan, akwai ta ma'qulatul ma'anan ne. Yace da alwala, ko Dr. Ahmad Kabir ne, na manta dai, ya ce da alwalar da taimamar, ya ce kulluhunna kilahuma ma'qulatul ma'anan, ya ce dukkan su akwai hikimar da shari'a ta sa a yi su, kuma hikimar ana ya gane a hankalci. Ta yaya? Yace dan adam Allah ya halicce shi ne da manya-manyan abu guda biyu, at-tin wal ma'u. Haka ne? Mun halicce shi min sassalin kal fakhar min tinin lazib. An gane ba? Da Allah zai halicci dan adam da ƙasar, nau'o'in ƙasar gaba ɗaya, sai da aka kwaɓa su. An gane? Waja'alna minal ma'i kulli shay'in. A jikin ɗan adam rayuwarsa tana alaƙa da ruwa. An halicci sinadarin halicci shi da ƙasa da ruwa aka kwaɓa aka yi shi. Kenan abin da aka yi ka da shi, da shi ake tsaftace ka ai. Duk abin da zaka tsaftace shi da wannan abin da aka da shi zaka tsaftace shi ba? Mun yarda wannan ƙa'idar ai. To shi yasa aka ce ɗan adam idan ya samu janaba ya tsaftace kanshi da me? Da ruwan da dama yana daga cikin abin da aka yi shi da shi. Idan bai samu, in zai yi alwala ya tsaftace kanshi da wannan ruwan da dama yana daga cikin abin da aka yi shi da shi. Idan bai samu ruwan ba, to sai aka ce ya tsaftace kanshi daga ƙasa tunda dama yana daga cikin sinadaran da aka yi shi da shi. Mun gane karatun? Kenan maqulatul ma'anan. Haka ne? Kenan akwai hankali zai yi tunano abin da yasa aka ce a yi ta. Wa shazza Zafrun, Mamu Zafar ya yi shizus, kenan ya keɓe, ya ware, ya ce inna niyyata laysat bi sharɗin fiha, ya ce a'a kai. Niyya ba sharɗi ba ne sai kai tun zaka yi taimama, ba sharɗi ba ne. Ba wani sharɗi ba ne. Wa annaha la tahtaju ila niyya, ya ce taimama ba ta buƙatar niyya. Kawai yanzu nan kawai sai in yi haka. Na kawai sai in fara sallah. Wa qad ruwiya dhalika aidan an al-Auza'i, malici wannan ayatul Imam al-Auza'i wal Hasan ibn Hayy da Hasan ibn Hayy wa huwa da'if, malici amma magana ce gaskiya mai rauni. Me yasa taimama ai ibada ce? Har Allah ya kira ta a Qur'ani, ai ta zama ibada ai ko? Ko? Fa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Manzo Allah ya ce as-sa'id tayyib wudu al-muslim wa illa ma 10 sinin. Duk shari'a ta kira su kuma ya zama duka a ce ba ibada da take buƙatar niyya ba, a'a ba. Yanzu dai mun gane kenan ita ma kamar alwala ibada ce wadda tana buƙatar me? Niyya kafin a yi ta. Wa amal mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu. Fa inna Malikan radiyallahu anhu ishtarata talabu. Imam Malik ya sharɗanta ba za ka yi taimama ba sai ka nemi ruwa, iya neman ka, iya abin da za ka iya. Ya gagara baka samu ba. Fattaqullaha masata'tum. Ka nema, ka nema, ka iya abin da za ka nema, ka nema kuma sai baka samu ba. Wa kadhalika Shafi'i. Shafi ma ya ce sai ka nemi ruwa baka samu ba. Wala yashtariduhu Abu Hanifa. Abu ya ce a'a babu. Ba sai ka je ka nema ba. Kawai indai a inda kake babu, kai ce ma kawai. An gane? Malai shi to sababu ikhtilafin fi hadha, me yasa Malikiya suka ce sai an nemi ruwan ba a samu ba? Shafi'a suka ce sai an nema ba a samu ba za a yi taimama. Hanafiya suka ce a'a ba sai an nema ba indai a inda ake babu kawai a yi taimama. Hal huwa yusamma man lam yajid ma'a duna talabin ghairu wajid lima'i? Ku gane, shin wanda ya nemi ruwa bai samu ba a iya cewa ya rasa ruwa? Man lam yajid lima, wanda bai samu ruwa ba duna talabin amma bai nema ba, a iya cewa wannan mutum ya rasa ruwa? Wannan karatu kuwa? Mutum ne bai nemi ruwan ba, bai da ruwan ko bai nema ba, tunda bai nema ba bai samu ba, shi wannan wanda bai nema ba a iya cewa shi ma ya rasa ruwa? In yanzu tunda kaga yanzu mu da Hausa muke magana, aka ce kai wani fa ya rasa ruwa, a daga cewa ya rasa ruwa zaka cewa kamar ya ji ya nema ne ai. To suke cewa shin a iya cewa wannan mutumin da bai da ruwa wanda ya nema ne sai ya nema abin nan, wanda bai samu ruwa ba shine wanda ya nema bai samu ba shine yake zaman wanda bai da ruwa? Aw laysa yusamma ghairu wajib lima'i, ko kuma a'a illa idza talaba al-ma'a falam yajidhu, ko kuma ba zai yi a ce mutum ya rasa ruwa ba sai wanda ya nema ya nema nema bai samu ba. Yanzu gidan Allah kai ma a hankalci, waye a cikin sa ya rasa ruwa? Amma wanda bai nema bai da shi, shi zaka ce me bai da ruwa, amma ba ya rasa ruwa ba ne. To wannan istilahin Malikiya suka ɗauka. Ai Allah kuma shafa in lam tajidu ma'an, idan baka samu ba, shine ka me kenan? Ka nema. Yawwa, kun gane karatun nan. Lakin al-haq, malai ce amma sai dai magana ta gaskiya ga dan Malikiya ne. An ya taqi da annal muttaqi li adami al-ma'i fi hadha, akan wannan magana shine an ya taqi da kudure cewa Annal mutayaqqin li adami ma, wanda ake da yaqini cewa ya rasa ruwa, imma bi talabin mutaqaddim, ko dai da daziya ne ma bai samu ba, yana cikin wanda ya rasa ruwa. Abin da malaki nufi yanzu misali dazu da zan yi azhar, na tashi na tafi ƙarshen kwalta, na je bakin dogo, na je bakin kwalta, duk ban samu ba. Da na zan yi la'asar, na tashi na je wa'annan wajajen duk ban samu ba. To yanzu ga magariba ta yi, kuma na sana sai ban je na ɗazu, yanzu da zan yi azahar na nema ban samu ba, da zan yi la'asar na nema ban samu ba. To matsalar yanzu da zan yi magariban nan yanzu, da zan yi wannan magariba sai ban je na nema ba. To yanzu a magaribance ni ban rasa ruwa ba saboda ban je na neman ba tukunna. To shi yasa yake cewa in ma bi dalil mutaqaddim, yana iya yiwa mutum ya zama malamai su yi saɓani, a iya cewa yanzu wanda ya nema bai samu ba yanzu kaga ya rasa ruwa, da wanda kuma ɗazu ne ya nema bai samu ba, wai yanzu ne ya nema ba, duka wayannan mutane guda biyu sunan su rasa ruwa ne? An gane kuwa? Malam ka gane? Alhamdulillah. Wa in ma bi ghairi zalika huwa adamul ma'i, ko kuma a sai wanda ya nema a yanzu yanzu bai samu ba a yanzu shine rasa ruwa. A maganar ɗazu sai ka ce wanda ya nema da azahar bai samu ba, da la'asar bai samu ba, da magariba ma yana da yaƙinin ya je ba zai samu ba, ka ce shi ma yana cikin wanda suka rasa ruwa. A magana ta biyu kuma sai ka ce a'a, sai a karo na uku ma sai ya je bai samu ba, sai a ce bai rasa bai samu ruwa ba sannan zai taimawa. A maganar farko zai yi gini akan azahar da la'asar ɗinsa ne ya nema bai samu ba, sai ya taimama da me? Da magariba. Amma a magana ta biyu yadda ya nema da azahar bai samu ba, ya nema da la'asar bai samu, da magariba ma sai ya me? Yawwa. Wa mazannu malai to amma shi mai zato. Yanzu kaga kenan an yadda wannan wanda ya nema da azahar da la'asar bai samu ba yayi Allah ya tema da magariba, an yadda. Wanda ya nema da azahar da la'asar a yanzu zai sallan azahar din, ya ji nema ya dawo bai samu ba, kaga shi ma bai samu ba ne ai. Da wanda ya gini akan sallar ɗazu ya je ce ba zai ji nema ba dan ya san nema ba zai samu ba, an yadda ya taimama. Wanda kuma yanzu ya je ya nema ya duba ya duba bai samu ba, sai ya ce to bari ya taimama, shi ma yadda bai da ruwa ba bai samu ba. To amma ma ya ce amma wanda kuma yanzu kawai yana zaune hakan nan, ni ne yanzu ina zaune kawai sai na tashi zan ibada sallar magariba, kawai sai ban da ruwa, sai ce kai jama'a garin nan ma fa wahalar ruwa ake fa, yanzu ko na ji bakin dogo ma ban samu ba, ko na ji ƙarshen kwaltan ma na san haka duk masu ruwa sun tashi, bakin kwaltan ma haka da haka duk sun tashi. Yanzu wannan zato ne ko tabbas? To yanzu ni wannan da na yi wannan zaton a iya sani a cikin wanda na rasa ruwa? Yawwa! To shine magana wa amma zanu, amma wanda zato yake yi na in ya je ba zai samu ba, falaisa bi adami lil ma'i, malai ce shi bai cikin wanda ya rasa ruwa. A lokacin da kake tsammanin ba za ka samu ba kuma ka iya samun shi, a lokacin da kake tsammanin za ka samu kuma sai ka rasa. Haka ne? Walidhalika yad'afu alqawli bitakrir talab. Malai ce da wannan ne malamai suka ce magana ce mai rauni cewa wai sai ka duk sallah sai ka maimaita nema, duk sallah sai ka maimaita nema. Na nema da azahar ban samu ba to na ce mama. To wai da al'asar ma aka ce sai na ji na nema ban samu sannan zan yi taimama. Da magariba ma sai na ji na nema ban samu sannan zai taimama. Kaga yanzu kenan kowace sallah sai na ji na mi. Malaci idan ka ɗauki magana akan me zaton nan kaɗai ka yadda magana ce mai rauni, to ita za ta tabbatar maka cewa gini na akan azahar na nema ban samu ba, la'asar na nema ban samu, to da magariba ba sai na je ba, ni ina cikin wanda na rasa ruwa, tunda in na je ma ina da yaƙinin ba zan samu ba. Inda zan je ɗazu na je babu. Bari mu ba mu misali da za mu fi ganewa. Wannan shagon arna ne, aka ce maka ba sa fitowa ran Lahadi. An gaya maka ba sa fitowa ran Lahadi. Haka ne? Kamar ƙarfe 10 ka je ka. Sai aka ce maka ai ba sa fitowa ran Lahadi. Sai ka ce to kuma na matsi da abin nan. Kana neman paper za ka yi printing. Sai ka ce bari in koma da azahar. Sai ka je da azahar ba sa nan. Yanzu idan wani zai tafi da la'asar ya ce maka wane shagon su wane suna nan, me zaka ce? Ba sa nan ba? Yau amma yanzu me kace? Ba sa nan. Saboda ai ka je ba sa nan kuma ka je ba sa nan, an ce ma kuma Lahadi ma kuma ba sa fitowa. Yanzu kaga ai magana ka kana da wani ilimi, kana ilimin sabiq, kana ilimi a baya. Amma shi wanda kawai baka san ba sa fitowa ran Lahadi ba. Sai aka ce maka ai masu sai da fifan nan arna ne ma fa. Ya ce a ba arna, duk arna ba sa fitowa ran Lahadi.
Ba da arna ba ne, sai arna suna fitowa ran Lahadi. Haka ne? Mun yarda wannan? Yawwa. Malik yake cewa wanda yake rauna magana cewa kowace sallah sai ka sake nema. Allazi fil mazhab, Malik ce wanda shine kuma mazhabin Malikiya fil makani wahidi bi ainihi. Malik ce a waje ɗaya shi wannan wajen nan za da azhar nan naje ban samu ba. La'asar ma nan naje ban samu ba, to da magariba ba sai na kawai in kaddara cewa babu kawai. Ina da ilimi a baya. Wa yaqwi ishtiratuhu ibtida'an idza lam yakun hunaka ilmun qat'iyyin bi adami al-ma. Malik amma sharadi ne mu gane kafin da farkon sallar azhar ce zan fara neman. To yanzu ba zan yi zato ba in ce a ko na ji ba zan samu. Malik a sai na samu wani ilimi yankakke tabbatacce cewa in na je ma babu. Misali ya zan yi wannan? Kamar misali yanzu kai waya. Shi dalla kana ina ne? Ina ƙarshen kwalta. Dalla masu ruwa suna nan kai wallahi da shagon nan fa a rufe fa. Allah sarki to nagode. Yanzu wannan ka samu ilimi qat'i ba? Ko kuma lokacin ka riga ka san ba a samu su kamar 11 dare. Sai ka tashi neman mai shagon fiya wata. Kana ilimi qat'i ka san ba sa nan? Malai to yanzu irin wannan shi ba a sharɗanta maka sai ka nema baka samu ba shi. Tun a farkon ma ba a sharɗanta maka. Amma a zahar ita za ka yi sallah asuban ka da alula. Amma a zahar yanzu ne za ka fara taimaka ka nemi ruwa kusa ka karsa. To malikiya suka ce ba a yadda ka fara ba sai ka je ka nema. Baka samu ba. Idan ka dawo za ka yi wata sallar to yanzu ka iya gini akan hukuncin ɗazu matuƙar kana da yaƙinin hukuncin bai canza ba. Ya ga ce wallahi mai shagon ya je sallah ne wallahi ya je gida zai dawo. Mai shagon fiye watan. Yanzu ya je gida zai dawo a azahar. A tsammanin ka zo al'asar ya dawo ko bai dawo ba? Ya dawo to yanzu wannan sai ka je ka nema. Kun gane wasu bambanci kuwa? Yau wa malik ce amma a farko sai ka nema. Amma ba za ka yi gini akan zato a farko ka yi tema ba a'a ka je ka nema tukunna. Idan ka je ka nema sai baka samu ba sai ka yi taimama. In ka yi taimama to ya halatta ka yi gini a gaba ma akan wancan zaton naka da azumi matuƙar ba a samu wani abu da ya canza shi ba. Wai bai gane ba. Amma mas'alatu saniya. Malai to mas'ala ta biyu kuma. Sali saka ko ta uku. Dukul lokaci ko? Huwa ishtiratu dukhul waqti. Malai ce shine sharɗanta shigar lokaci. Fa minhum man ishtaratahu. Akwai wanda suka sharɗanta cewa dole dole ba za ka yi taimama ba sai lokaci ya shiga. Asbahi sai ga alfijir sadiq, sai kaga alfijir na gaskiya ya bayyana. Azhar sai an samu zawali. La'asar sai inuwar komai ya kai tsawon sa. Magariba sai an samu faduwar rana. Isha sai an samu fake bacewan shafaki. Fa minhum man isharatu wa huwa madhhabu Shafi'i wa Malik. Imam Malik da ɗalibinsa suka ce a ba za ka yi taimama yanzu kaga ai lokacin magariba bai shiga ai. Yanzu muna cikin lokacin wace sallah. To yanzu sai tashi ka tashi zaka tafi ka ce ka amma fa kan naje gida kuma fa sallah za ta tare ni a hanya. Allah jama'a akwai ruwan ala a nan? Aka ce ba ruwan ala. Aka duba ba ruwa. Aka yi nema irin yadda muka faɗa za ka yi nema babu. To yanzu sai ka ce to zan yi taimama? Ka yi tunanin don wace sallah? Lokacin ta ya shiga? To Malikiya da Shafi'a suka ce yanzu wannan taimaka taka ba ta yi ba saboda zai iya yiwa kafin lokacin ka samu ruwa. Wa minhum man lam yashtariduhu, akwai wanda kuma bai sharɗanta cewa a'a yanzu ko zaka taimaka ba wani abu. Akwai wanda bai sharɗanta ba. Wa bihi qala Abu Hanifa huwa ahli zahiri, shine magana Imam Abu Hanifa da malaman zahiriya. Wa Ibn Sha'ban min ashabi Malik, da kuma Ibn Sha'ban, kaga Ibn Sha'ban ya saba malamin sa ba? Ya saba Malikiya. Me yasa suka faɗa haka? Hujjarsu suka ce idan ka yi taimamar yanzu da wanda ya taimamar yanzu bambancin fa da ik ne fa, kaɗan ne bambancin. Malikiya sun ce ka jira lokacin shiga tukunan baka samu ba sai kai ba, saboda ana tsammanin mai yiwa ba ka yi samu. To shikenan. Wannan sai suka ce to in dai babu ruwan lokacin da za ka yi alwalar ka yi taimaman. Amma suka sharɗanta cewa in har lokacin da za ka yi sallar ya shiga, ai ka ba za ka yi sallah bai lokacin ta shiga. Kun yarda? Yanzu zan yi magana lokacin zan yi magana haka? In dai ba zan yi sallar ba sai lokacin ta ya shiga, to suka ce in har lokacin ta ya shiga kuma sai ka samu ruwa, kai ma ka san sai ka yi me? Sai ka sake alwala ai. Da magana su da malikiyan akwai bambanci? Su wannan sun ce kar ka yi dan ana tsammanin za ka samu ruwa zuwa lokacin. Wannan sun ce ka yi in ka samu ruwa zuwa lokacin kuma zuwa lokacin shiga lokacin ka yi alwala. Me bambancin? Da abu ɗaya ne. Kaɗan ne ba shi sa ce bambancin daƙiƙ ɗan kaɗan ne. An gane? Yawwa. Har wayannan suke cewa ma idan ai baka samu ruwan ba ya taimaka za ka yi ai. Maganar Malikiya da Shafi'an Wanda ahli zahiri suke cewa idan ai yanzu baka samu ruwan, me zaka yi? A'a, yadda ya halatta, tunda kuma suka ce taimama tana mai gurbin alwala ne, kuma ya halatta kai alwala kafin shigar lokacin ta, ya halatta ba? Ya halatta. Bilal idan alwala shi ba yana sake alwala ba? Na abin nan wudu'al bawl ba, idan ya yi fitsari sai alwalarsa. Kaga gina alwala kafin shigar lokaci ba? Yake ce to tunda har kana da daman kai alwala kafin shigar lokaci, kuma taimama tana mai gurbin alwala ne, a ya halatta kai taimama kafin shigar lokacin ta. Amma sharɗin ta kamar yadda in kai taimama domin janaba sai ka samu ruwa dole kai wanka kafin kai sallah, haka shi ma dole kai alwala kafin kai sallah. Malai ce sababu ikhtilafihim huwa, abin da ya kawo saɓani shine hal zahiri mafhum ayatul wudu, shin wai wannan abin kusan ma na faɗe shi yanzu ai, zahirin abin da ake fahimta cikin ayar alwala yaktadi Allah ya juzu tayammum wal wudu illa inda dukhul waqti, shi ya bayyuwa kai alwala tare da ita bayyu kai taimama sai idan lokaci ya shiga. Kun gane sanan? In dai aka ce bayyu kai alwala sai lokacin sallah ya shiga, taimama tana mai gurbin me? To kenan bayyu ma kai taimama sai lokacin sallah. To shine faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, ya ku yanda in kuka tashi za ku yi sallah, in kuka tashi zuwa sallah. A zahirin ayar abin da Allah nuna shine ba za ku yi alwala ba sai kun tashi za ku yi me? Ba a yin sallah, ba a tashi a yi sallah kuma sai lokacin ta? Yawwa, to shi kawo rikicin nan. Fa aujabal wudu'u, sai suka wajabta yin alwala wa tayammum da taimama inda wujubil qiyam ila sa, suka ce lokacin da ya wajabta ka tashi kai sallah, lokacin da ya wajabta kai alwala, ke lokacin da ya wajabta kai taimama. Wa zalika idza dakal waqti, malai ce wannan kuma bai yiwuwa ibada ba ta kanka wajibi sai lokacin sallah, sai lokaci ya shiga na yin sallah. Fa wajaba li hadha an yakuna hukmul wudu'i wat tayammum fi hadha al hukmu salati ani. Malai ce fa wajaba, sai zama wajibi li hadha, domin wannan magana da muka yi na cewa alwala da taimama matsayin su ɗaya, an yakuna hukumul wudu'u wat tayammum, ya zama hukuncin alwala da taimama fi hadha hukumus salati, akan hukuncin sallah, a'ani annahu kama anna salatu min sharti sihhatiha, kamar yadda mun sani sallah na daga cikin shar'in da yake inganta sallah alwaqtu, lokacin ta ya shiga. Yanzu ne sallan magariba.